An naɗa Honorable Ishaq Shehu Dabai sarautar Khadimul Islam na Ɗanja a ranar Asabar 18 ga watan 6 shekara ta 2022. Mai girma Sarkin Kudun Katsina, Hakimin Ɗanja, Alhaji MT Bature ya naɗa shi tare da wasu naɗe-naɗen da ya gudana a sakatariyar ƙaramar hukumar Ɗanja. Honorable Ishaq Shehu Dabai ya taɓa riƙe ƙaramar hukumar Ɗanja a matsayin kantoman riƙo daga watan Agusta na shekarar 2018 zuwa watan Oktoba na shekarar 2019. Da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan an naɗa shi, Honorable Ishaq Shehu Dabai ya yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba da damar da akan tabbatar masa da wannan sarauta. Haka zalika ya gode ma ɗimbin jama'ar da suka zo domin taya shi murna samun wannan sarauta tare da yin addu'ar yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdaril azim. Farko dai za mu mika godiyarmu ne ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, kafin mu mika godiyarmu ga hakimi, domin mun san duk abin da ga ɗan adam ya zama abu ne wanda Allah ya kaddara tun hudun uku. Akwai 40 guda uku, 40 na nudufatan, sun mai kuna laƙatan, sun mai kuna murgatan, sun mai rasul ilaihil malik. Wannan hudun nan na huɗu, dama a rana an rubuta arzikinka da cinka da shanka da bai arziki ne kuma arziki ne. Wannan dama an riga an yi wannan. Na biyu, muna mika godiyarmu ga shi hakimi da majalisarsa, domin kamar yadda manzo Allah yake cewa kuma man la shukuran nasa la shukuran Allah. Duk wanda bai gode ma mutane ba, to Allah ma ba zai gode mai ba. A ranar da suka zo, sarki Fulani zo ya gama wannan magana, yau akalla kimanin sama da shekara 2, har ga Allah hankali na tashi. Lokacin ina council chairman, akan hanya wallahi sai da gaba na ya faɗi, har nake ce ma Allah, Allah kada ka jarabce ni da cewa abin da nake iya ƙarshe duniya har a kalle ni a wannan ya zama wannan shine sakamako na. Daga wannan lokacin har abin da ya kawo kusan sati 3 nan baya, ban san ma mun ƙara samun lokaci mun zana da hakimi ba, saboda gudun wancan abin da ya faru. Ban sani ba ko sakamako na ne kenan. Ran da na je wancan gaida su lokacin ina takarar rep, a lokacin kicimo an riga an gama, ga abin da aka yi, ga abin da ake ciki, ga lokaci kuma ga rana. Saka wannan wani abu ne wanda kafin mutum ya zo duniya Allah ya riga ya gama shi. Saka abin da za mu yi, muna gode ma Allah da ya shirya, kuma muna gode ma su ita shi hakimi da majalisarsa, sannan kuma muna gode ma al'ummar da suka hito kwai da kwarkwata tun daga safiya, wasu ma tun jiya, wasu tun shekaran jiya, wasu kuma yau suna nan, wasu kuma har gobe suna nan. Muna ma Allah godiya, muna ma sarki da majalisar godiya, sannan kuma dukkan al'umma.
Honorable Ishaq Shehu Dabai ya ƙara da cewa duba da sarautar da aka naɗa shi, sarauta ce da ta shafi hidimar addinin Musulunci, saboda haka bashi wannan sarauta ya ƙara mashi ƙwarin gwiwar ci gaba da hidima ga addinin Musulunci. Taron naɗin ya samu halartar ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2023 mai zuwa, Dr. Dikko Umar Radda, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Alhaji Bala Abubakar Musa, 'yan uwa da abokan arziki da dai sauransu. Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.